Sanda abokin kowa.
Kai, ka san ko ni wace ce?
Na shina man, mace ce ke mai rauni, mai yawan tsokana, wacce ba za ta iya mun komai ba.
Kai ƙaramin kwaro, ka yi kaɗan. Ni ce Ikilima, kuma babu wani wanda ya isa ya taka min kwasa. Ka duba ka gani nan duk eka ta ce, kuma ina da yawan yara. Yanzu baka ji tsoro ba?
Shi ya fi sauƙi a gare ni. Yawan mutanenki ba zai bani tsoro ba. Sannan ne ma zan nuna jarumtakata. Su fito, ni kuma in bubbuge su.
Lallai jarumtakarka ta burge ni. Ko da ma ba za ka iya da su ba, ka burge ni. Hakan kuma sai ya sa na tuna.
Ni ko ba na son ki. Ba na son ki! Ba na son ki!
Wane ne shi? Oho mani fa kika ce. Oho miki wa.
Zainab, kina ji ba? Da za ki haɗa ni da ƙawarki na himara kin gama mun komai a
Kai, ka rufa kanka asiri idan kuma so kake ka mutu ga hanya ne.
Kina ji babu wani wanda mutum zai mutu idan ba za ya san ba.
Ala, kai na ga kwanan ya ƙare, dan da alama ka fara tsufa shi. Shi yasa har kake son
Kina ji Zainab, kawai abin da nake so ki haɗa ni da ita kawai saura ya rage na kawai. Kin gane?
Babu ruwa na ba ka gani ba.
Zainab, Zainab.
Na ce ka dinga zuwa gidanmu, zuciyata tana buƙatar. To amma idan ka amsa, sai ka ƙi zuwa, me yasa ne?
Gaskiya tsoro ne yake hana ni zuwa gidanku. Dan daga ranar da mahaifinki ya san ina soyayya da ke, to ni ma ta ƙare.
Ashe kai ba masoyin gaskiya ba ne. Ni zan iya rasa rayuwata akan soyayyarka. To amma me yasa kai ba za ka iya rasa rayuwarka akan soyayyata?
Zan iya mutuwa saboda ki. To amma daga ranar da na mutu saboda ke, ke za ki ci gaba soyayya da wani.
Na yi maka alƙawari, zan cika raina da kai. Kuma zuciyata za ta zama cunkus da soyayyarka. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Yanayin tausayi da yanayin jin kai shi ya dace a gun mace, ba wani jijji da kai ba.
Ke dakata, an gaya miki kowace mace ce take da rauni? In za a tara maza 100, da kyar za a sami irin halina. Mahaukaciyar banza, ke kin isa ki buɗe baki ki ce mun.
Mazan ma masu hali irin naki ya suka kare, bare ki da ke mace.
Yayin ba ni ke kan ƴar uwata ba ne da na kashe.
Kika mare ni?
An mare ki ko za ki rama ne?
Kika mare ni?
Rama? Za ki rama ne?
Lalle yau ashe za ka ci ubanka.
An gaya maka Musa anninka dai? Ko mu daidai ƙaranka ne? Gemu.
Ya ɗauka ni yaro ne. Ai ba yaro ba ne ba ne. A wannan kayana ne. Ko ne ma aka aura muku ai zan iya zama da ku. Mutuwa za mu.
Dama so nake yi maka wani abu. Na je ni da Ikilima ban ga kai ka. Amma sai na ga kana nuna bambanci a tsakanin ka fi son Ikilima. Wani laifi ne?
A'a, ba haka ba ne. Ke ma ina son ki. Amma son da nake Ikilima daban yake. Saboda Ikilima tana da zuciya irin tawa. Tana da niyya irin tawa. Tana da ƙuduri irin nawa. Tana da taurin zuciya. Kamar yadda nake da ita. Shi yasa nake son ta.
Ba wai na ce wai wani abu ba ne, amma ban ga kana da wannan irin abubuwan da kake yi ba gaskiya.
Eh? Me yake cewa? Har ni za ki cewa ina yin wani abu mai kyau ko mara kyau? Wannan ƙudurin nawa ba don ku nake yi ba, ba shi ne gatan ku ba. Tirsasa mutum ya yi abin da nake so, in ƙwace abin da nake so daga hannun mutum, in yaƙin hallaka shi. To ki jin ga mu, ba zan taɓa barin wannan kadamin da nake kai ba. Tun kafin a haife, tun kafin ma a ce ma zan haifi ko iyayen ku nake wannan harka. Ina nan a kanta, ba zan daina ba. Ba zan daina ba, ta shi ki bani kuje.
Shine wanda aka biyo shi 150. Yawwa, sai Gambo shine mai 230.
To.
Yawwa, sai Ibrahim shine wanda aka biyo shi, shi kuma 900,000. To amma Ibrahim kwanakin baya ya ɗan yi asara.
Kai! Aiki na saka! Ba neman shawarar ka nake ba. Aiki muka saka. Zan iya bar wa namiji wata, ba zan iya bar mar dukiyata ba. Domin kuwa tun ina yaro mahaifina ya rasu. Ina gani na bar uwata ta wani wanda shine ya sa ni a cikin wannan sana'a. Sai dai kash, kai cona. Ban bi wurin ba da ya bani cewa a wannan sana'a ba a ba da bashi, gashi ina bayarwa. Don haka gobe da safe asubanci je Ibrahim ko ya ba da kuɗi ko kuma ku zo mun da ransa. Kun fahimta? Ku kuma me kuke jira? Ku tafi mana. Kada wanda ya bacci, ku je ku yi asubanci. Kada wanda ya bacci.
Yanzu ma ba a rayuwa ki ɗauka tamkar gawa ce. Kuma nan ba da daɗewa ba, ni ma zan mutu. Domin ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da su. To da gaske kike? To idan da gaske kike, ki bar wannan zancen. Ba ke kaɗai ba, mutane da yawa za su yi zargi. To amma idan na mutu, kin ga an yi biyu babu, kuma ban cimma ba. Lallai ni ina jiran wani lokaci wanda yake mai muhimmanci ne.
Yau da aka ga Ibrahim ya aka yi. Babu kuɗi mana Ibrahim na ne. Wani kuɗi ne yau ga ya ne. Ai wannan. A to haka kake to shi kenan.
Ajiye ta a nan ka shiga ka karɓa.
Je ka ɗauko
Shiga. Eh.
Ina kuɗin suke ne? Ina kuɗin?
Na guje ku.
Ya dake ku. Ɗaya, biyu, uku, ya dake ku. Su ku gaya mun ya dake ku, ba wai kun dake shi ba. Zamani ya lalace. Mutum ya sha tauri, ya sha ya sha tsimi. Da ya guru. Kambu. Akwai zo kuna ce ya dake ku. Aikin banza, aikin wofi. Ibrahim, ka yi kuskure. Tun da ka daka mun yara. A ba ni ban san wani akasi ba. Ka daka mun yara. Ka daka mun yara. Ka ce wani akasi. Wallahi ka yi babban kuskure. Sai mun saka bar wando ɗaya da kai. Eh, za ka zo.
Mai gida, lallai wannan mara kunya ne, da kan zama zai zo.
Ai dole ku ne. Ya kana nan wajen wani ɗan iska zai zo yana mana wannan abu.
Zan gyara.
Ye! Me haka? Nake menene haka? Waye ka gani a cikin ku ya ga zakiya cikin fushi a jeji lokacin da aka taba masa iyali? To ni ne zaki, ni ne zaki, ni ne zaki. Kuma Ibrahim ya zo a nan wajen ya zo, to zan hallaka shi.
Baba, kar ka samu damuwa. Yana zuwa ne zan karasa shi, ai wannan ɗan ƙaramin aiki. Haka da.
Allah ya miki albarka. Na gode da abin da kika yi. Don haka, newa Ibrahim alƙawari cewa idan ya zo nan zai san ya taɓa wanda ya fi shi galihu a doron ƙasan nan. Don haka yana zuwa ina so in ga kin ɗauke masa rai. Don haka yana zuwa ina so ki aiwatar da abin da kika yi.
Assalamu alaikum.
Kai?
Ke? Dama nan garin kike?
Ya haka? Ikilima?
Baba, daman shi ne wannan gayan da kake jira ya zo?
Shi ne.
Baba, shi ne fa gayan da na taɓa baka labari mun haɗu da shi a bakin ruwa. Sai wani abu ya faru. Daga wajen na ji ina son shi.
Ị ma ihe m chọrọ ka ime m kịta na?
That's from ụzọ mgbe mmebisie ihe niile ka ọ dị ka onye ochie bata ebe ahụ.
Ẹnu sọ̀hún jàre sẹ́mi ni màá fún ọ lóúnjẹ.
Ká kúrò báyìí, kí ló fẹ́ lẹ́yìn ẹ̀?
Kọjá dákun.
BW Productions present another thrilling story. A tale of an ethnicity, conflict resolution, and unity.
Ó ti jẹun alẹ́ tán, oúnjẹ tó jẹ lálẹ́ yìí, ibẹ̀ ló ti jẹ.
Mo ti gbọ́, ó ti tó màmá.
To me kuma shi ka gaya magana?
Tabarma. Dear patriots, embrace your motherland. This is our Nigeria.
Kina nufin mutanen da ke zaune a garin Afu suna zaune ne ba tare da sanin gwamnati ba? Amma kuma gurin yake rayuwa da 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati?
Amma kuma gwamnatin take baza hajjarta wajen karɓar haraji a gurin.
To amma baba.
Ku tashi ku nan.
To idan ba mu tafi ba me zai faru?
Za ki mutu.
The only Nigeria. We are all Nigerians.
Ka duba kan tun lokacin da ka samu canjin gwamnati sai an tashe mu.
Ba na so ya.
Ya za a ce mu tashi yau, mu tashi gobe? Wa ya taɓa wani ɗan wanku ya je musa wani abu a cikin garin Kano?
Don haka ni akan wannan al'amarin raina na bayan.
What is happening? It's not Hausa man outside.
Babu wani mutum da ya isa ya samu tashi, babu kowaye shi.
Kill them.
Tabarma from the stable of Tijjana Asase. Watch out.
Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda. Shi baya son wasa ɗan sanda. Inda ya kira ka kuje ɗan sanda. Shi baya son taurin kai ɗan sanda. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke kare doka ɗan sanda abokin kowa. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda abokin kowa. Inda ya kira ka kuje ɗan sanda abokin kowa. Shi baya son taurin kai ɗan sanda. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke kare doka ɗan sanda. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda.
Ka kasa zaune, ka kasa tsaye. Mu nan gidanmu ne, kuma mun saba da shi. Ka san ba za ka iya ba, amma kai laifi.
Kai ka ga maka ka gane ni ba ka shi, ka gane ko?
Kai ɗan uwarka ka san wanda kake gaya wa magana? Kira wa ya saka? Zauna!
Haba wani. Idan ka bar shi ya kaddamar ne, don ba wanda zai taɓa ka a gaban wani fuska ba. Da ka san ba za ka iya ba za ka shigo
Wurin da shi na ture musu. Kai, duk wanda ya ƙara magana a cikin zan karya masa ƙafa.
Ni ne. Da ka san wanda kake magana da shi, za ka yi wannan shashashan. Ka kwammace yau ka kwana lafiya.
Shi kenan, dama abin da nake nema ke, wanda zai kashe ni kawai in huta, saboda wannan baƙin ciki da muke zuwa yi mutuwa ta.
Za ka ko mutane shi da
Kana kunta tawar wani.
Yaro, ina so ka bani labarin dalilin da ya sa kake so ka mutu.
Ai. Ta kama ki. In dai ta kama ki, to ni ma zan kama ta.
Barka da dawowa.
Barkan ki dai. Kin an kama ƙarar ki, kuma abin da doka ya nuna shi ne zan iya kama mai laifi ko da a cikin gidana ne.
Haka ne, ai dama aikin wannan aiki ne na shiga aljanna. Sai dai kuma da yawan gaskiya sun da shi aiki na shiga wuta.
Wani dai, da alƙawari zan yi aiki na bisa amana da riƙon gaskiya. Kin kyau.
Really sharp, tun da ka karɓi albashin ya kamata ya wani sai ko?
Baba, yau ka makara
Ki haƙuri ummi na, na tsaya na karɓi albashi na ne ko?
Shin za ka cika min
To shi kenan, shi kenan. Hau mu je. Yawwa. Na.
Ne shi ya fi wata.
Allah ya saka maka da alkhairi, kuma biya maka buƙatunka.
Amin, amin my wife. Alƙawarin mu da ke wannan an tanadin keken ɗinki da shi. Wannan kuma na injin ɗin saƙa.
Kuma na ji daɗi sosai. A wannan zamanin samun namiji gwarzo kamar ka sai abin tunawa ne. Ka je kai wanka, na gama abinci. Amina, ya makaranta.
Na ga zan shiga samun ki bacci. Me yake damun ki? Me hana ki bacci ne?
Wallahi malai na kasa bacci. Abin da yake damuna wanda matsalar kusa da cewa matsalar kuɗi nake ji.
To, me yake sha'awa sai ake?
Wallahi ba abin da nake sha'awa da gasasshen nama. Shi kuma na ga dare yayi.
Ba za su yi wasa. Sai je mu. A kan ki. Hawa sai ne bacci.
Ba ka da wani amfani. Sai da na amince maka sannan aka ci amana ta. Ba sani, ka ci daren da ka tambaye ta. Wallahi ban ci amana. Ba abin da ya shiga tsakanin da ita. Allah ka rufa mu asiri. Ki rai. Dan Allah ka yi.
Kar ka kashe shi, ba yi da hannu a cikin wannan abu. Wallahi bai san komai ba, kar ka kashe shi.
Yi mun shiru! Wala ke kamata fara kashe shi.
Wallahi ba mu ci amanar ka ba. Wallahi gaskiya kenan muka faɗa maka. Wallahi gaskiya kenan.
Ashe da mutum ba ke kamata.
Tun jiya zuwa kai ta cikin zuciya. Wannan irin zuciya ne shi da zai iya kisan kai.
Ana samun irin sa, amma sai dai duk wanda hukuma ta kama ta kuma sai ta hukunta shi.
Ko da wa'yan ta'adda suna da laifi, su ma hukuma ne su ne. Saboda na ga yawancin ƴaƴan masu arziki hukuma ba ta iya hukunta su.
To wannan duk gatan shi dole sai hukunci ya kan shi.
Allah ya sa. Amma na ga namiji ɗan masu arziki akwai irin da suke yi.
Wannan fa na kama shi da hannu a ƙarshen ta. Kuma kowa ya uban shi a garin nan sai na tsaya kai da fata na tabbatar an hukunta shi daidai. Sai na dawo. Kwana? Sai na dawo. Me zan kawo miki? To shi kenan za a kawo miki wafas. Ko? Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a. Ke abin da ake faɗa ba.
Aiki. Jamilu Ishaq, jiya ka yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen kama wannan laifi. Ina ga ya kamata ce kuma ɗan sanda ta ƙara maka matsayi bisa wannan jajircewa da kai.
Na gode ƙwarai da gaske ranka ya daɗe. Sannan zan so su ma abokan aiki na Isa da Sani su ma ƙara musu.
Ka aje batun maganar Sani da Isa. Na san za ka samu labarin sun samu canjin wurin aiki. Na san za ka yi mamaki.
Ni da na shigo ban gan su a kan kanta ba sai na zata ko kuma an tura su wani sana'a.
Ka manta da batun abokan aikinka, kuma kada ka damu da tunanin meye dalilin da ya sa suka samu canjin wurin aiki. Buɗe wannan jakar. Me ka gani a ciki?
Kuɗi ne a ciki.
Na san baka san wa ka kama ba jiya. To yaron da ka kama wani babban ɗan siyasa ne a ƙasar nan. Kuma su wayannan kuɗaɗe da kake gani tukuici ne ko in ce ladan aikin da ka yi ne. Ka ce a baka kuma muna buƙatar ka ja bakin ka kai shi.
Idan na fahimce ka ranka ya daɗe, wannan yana nufin kuɗi ne na cin hanci kenan?
Anyway, kama ɗauka cin hanci ne. Amma ya za ka yi da abin da ya fi ƙarfinka?
Yanzu ranka ya daɗe, idan muka karɓi wannan cin hanci muka yi shiru a duniya, ta yaya za a yi mu kare kanmu ranar gobe kiyama a wurin Allah?
Jamilu, maganar ka akwai ban tsoro a cikinta. To amma babu yadda za ka yi da yadda ka tsinci kanka.
Ranka ya daɗe, babu magana cewa halin da mutum ya samu kansa, halin dai da muka sa kanmu a ciki. Ire-iren waɗannan abubuwan ranka ya daɗe su suke kawo rashin zaman lafiya a ƙasarmu da kuma yaɗuwar ta'addanci. Idan har ni ƙaramin ɗan sanda zan jajirce lallai lallai sai an hukunta mai laifi, me zai hana ku manyan kuma ku yi hakan?
Kai, Jamilu, ban san shashasha ba ne kai sai yau. Ban san ba ka da tunani ba sai yau. Ashe baki dahumi ne kai? Ya za ka riƙa mun maganganu na banza na wofi kamar baka san a gaban wanda kake ba? Look, maganar da zan gaya maka. Maganar da zan gaya maka. Wayannan kuɗi ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka ya rage naka.
Ranka ya daɗe, maganar wannan kuɗi ba ni da buƙatar sa gaskiya ba ya ɗauka. Sannan kuma insha Allah in dai wannan kakin yana jikina, to tabbas sai na san yadda aka yi aka hukunta wannan mai laifi.
Kar ka gaya min maganar banza. Ta shiga waje.
Shi ne ya haɗa ka da ɗan sanda abokin kowa. Shi ke kare doka ɗan sanda abokin kowa. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda abokin kowa. Shi baya son wasa ɗan sanda abokin kowa. Abokin kowa. Inda ya kira ka kuje ɗan sanda abokin kowa. Shi baya son taurin kai ɗan sanda. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke kare doka ɗan sanda. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda. Inda ya kira ka kuje ɗan sanda. Shi baya son taurin kai ɗan sanda. Ɗan sanda, ɗan sanda, abokin kowa. Ɗan sanda, ɗan sanda, abokin kowa. Ɗan sanda, Abokin kowa ɗan sanda,